فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك، قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 19 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1434. Lissafin Nasara yau 28 ga watan bakwai, shekara ta 2013. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratul Qasas, amma kamin nan akwai abin da zai faranta wa ‘yan uwa musulmai zuciya. Yanzu nan aka samu wasu bayin Allah har guda uku suka musulunta, suka karɓi kalmar shahada. Ɗaya sunansa Nuhu, bayan ya musulunta ya ce a bar masa Nuhu tun da dai suna ne na musulunci, a ci gaba da fafatawa. Ɗaya sunanta Patient, mace ce, ta ce tana so a canja mata suna daga Patient ta koma Aisha. To akwai wata Patient ɗin badda wannan, ita ma muna addu'a Allah ya sa ta musulunta ta zama Aisha. Ɗaya kuma sunanta Mary. Sunanta me? Mary. Ita ko bayan ta kalbi kalmar shahada ta ce to a ɗan yi wa dai sunan kawai kwaskwarima, a barta da Maryam. To yanzu ta koma sunanta Maryam, sai mu ce ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'ina. Maganar da nake yi, an ba su kalmar shahada, ana can ana nuna musu sauran protocol na addinin musulunci. Muna fata Allah madaukin sarki ya sa wa musuluncin su albarka. Alaramma, ban sani ba ko ka tuna inda muka kwana.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك.
Na'am.
قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Jiya mun ji Allah madaukin sarki ya ba mu labari cewa ɗaya daga cikin wayannan ‘yan mata guda biyu ta zo wajen Annabi Musa ko? Da ta zo ta ce masa inna abi ya da'uka, lallai babana yana kiranka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, domin ya sakanka maka wato ladar shayar da dabbobinmu da kai. Muka ce Annabi Musa ya ce da ita ni na fito daga gidan da in an yi aiki na alkhairi ba a biya, wato aikin addinin mu ba na sayarwa ba ne. Ita kuma ta ce masa gidansu in an yi bako ba a barin shi a bakin daji, za a kawo shi gida a karrama shi kamar yadda tsari ya tanada. A lokacin Annabi Musa ya ce ya amince ko? Suka kama hanya, tana gaba, shi yana ina? Yana baya. Ƙarshe sai ga iska tana ɗan ɗaga zanin ta shara banta yana fitowa. Sai ya ji tsoron kada shedan ya yaudare shi, sai ya ce ta dakata shi ya wuce gaba, ita ta biyo daga baya. Ta ce to ya za kai ka gane hanya tun da baka san gidan ba? Ya ce mata babu matsala, ki samu duwatsu ki riƙe, in an zo in za a yi kwana a dama sai ki jefa dutse ta gefen dama, kin sa trafiketo kenan sai in sha kwana. Muka ce da haka da haka suka taho ko? Har aka iso ina?
Gida.
Har aka iso gida. To yanzu ga sun iso gida, ga mahaifin yarinyar ya fito, mahaifin wayannan ƴan mata. Mahaifin wayannan ƴan mata maluma sun yi saɓani akan wane ne. Wasu maluma sun ce shine Annabi Shu'aib, saboda akwai ruwayoyi da suka nuna sunan me? Sunan Shu'aib. Na'am. To amma maluma da dama sun ce ko da sunan wannan dattijo Shu'aibu ne, to lalle da wuya ya zama wato asalin wancan Annabi Shu'aibu da ake maganan sa ne. Dalilin su kuwa shine tazara da ke tsakanin zamanin Annabi Shu'aibu wancan da zamanin Annabi Musa. Domin shi Annabi Shu'aibu wancan, Annabi Ludu bai daɗe da wucewa ba ya bayyana. Shi yasa a cikin suratu Hudu da yake magana sai ke cewa wa ma qaumu lutin minkum.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح.
Na'am.
وما قوم لوط منكم ببعيد.
Ita wannan magana Annabi Shu'aibu ne ya faɗi wannan magana. Annabi Shu'aibu yana magana da mutanensa ya ce ya ku mutane na, kada saɓanin da kuke da shi da ni ya sa har ku kangare. Ƙarshe bala'in da ya samu mutanen Annabi Nuhu da Annabi Hudu da Annabi Salih ƙarshe ya zo ya same ku. Sai ce wa ma qaumu lutin minkum bi ba'id. Mutanen Annabi Ludu ma ba su nisa da ku ba, ba da dadewa mutanen Annabi Ludu suka wuce, kuna da labarin su. Kenan shi Annabi Shu'aibu ya rayu ne kusa da zamanin wa? Kusa da zamanin Annabi Ludu, shi yasa ya ce wa ma qaumu lutin minkum bi ba'id. To shi kuma Annabi Ludu ba ku manta ba, ya rayu ne zamanin wa? Zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam. Wanda shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da wato bakin mala'iku suka ce masa za su je su halakar da waccan gari, wannan alƙarya, sai ya ce ai akwai Annabi Ludu yana cikin garin. Qala inna fiha.
قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها. لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Sai Annabi Ibrahim yake cewa da su inna fiha luda, Garin da kuke so ku je ku halakar nan fa, Ludu yana cikin garin, Annabi Ludu alaihi salam. Kenan zamani ɗaya suka yi me? Suka rayu. Qalu, sai mala'iku suka ce, nahanu a'lamu biman fiha, mu ne muka fi sani dangane da waye a cikin wannan gari. Za mu tseratar da Annabi Ludu, za mu tseratar da iyalansa da waɗanda suka yi imani tare da su. Kenan shi Annabi Ludu ya rayu tare da wa? Da Annabi Ibrahim. To tsakanin zamanin Annabi Ibrahim kuma da zamanin Annabi Musa alaihi salam shekaru ne mai yawa, ya kai wajen shekara 400 tsakanin zamanin wa? Tsakanin zamanin Annabi Nuhu, wato zamanin Annabi Ibrahim da zamanin Annabi Musa. To bisa wannan ne sai maluma suka ce to da wuya wannan dattijon ya zama wane ne? Ya zama Annabi Shu'aibu, wancan Annabi Shu'aibu da Qur'ani ya ba da labarinsa. Wasu kuma malamai suka ce a'a, shi din ne dai ba wani ba ne, Annabi Shu'aibu ne. Ina fata an gane yadda maluma suka kalli abun. To yanzu ga mahaifin wayannan ƴan mata guda biyu wato ya fito, suka zauna tare da Annabi Musa. Falamma ja'ahu wa qassa alaihi alqasasa, yayin da ya zai ke masa kuma shi Annabi Musa ya karanta wa wannan dattijo kissarsa, labarinsa, abin da ya faru da Fir'auna da rigimar da suke yi da kashe Baƙibɗe da yayi, har aka kai matsayin da Fir'auna ya zartar da cewa ayi me? A kashe Annabi Musa wato alaihi salam. Sai wannan dattijo ya ce da Annabi Musa, la takaf, kada ka ji tsoro, najauta min alqaumiz zalimin, ka tsira daga mutane waɗanda suke azzalumai. Yanzu nan ƙasar da kake ƙasa ce ta Madiyan, ita kuma ƙasar Madiyana ba ƙarƙashin gwamnatin Fir'auna take ba. Fir'auna bai da fawa a wannan ƙasa ta ina? Wannan ƙasa ta wato Madiyan. Saboda haka najauta min alqaumiz zalimin, ka tsira daga mutane waɗanda suke azzalumai, ka riga ka sha tunda ya zuwa yanzu ka riga ka tsallaka boda. Ina fata an gane wannan. To ya aka yi a wannan lokaci, alarama?
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Qalat ihdahuma, ɗaya daga cikin wayannan ƴan mata guda biyu sai ta leko, sai ta ce, ya abati, ya babana, ista'jirhu, ka ɗauki wato wannan bako, wannan saurayi ya zama ɗan kwadago a wajenka, wanda wato zai rinka yi maka wato kiwon dabbobi. Kaga mu za mu samu hutu, sai ya zama shi zai rinka kiwon dabbobi da lura da su da shayar da su. Sai ta ce masa, inna khaira manista ajarta, lalle mafi alkhairin dan kwadago wanda zaka rinka ɗauka ya maka aiki na kwadago, to shine wanda ya hada siffofi guda biyu. Wasu siffofi ne guda biyu? Wato ya zama wato alƙawiyu, ya zama yana da ƙarfi, wato yana da himma, yana da kazar-kazar, zai iya yin aikin da aka ɗora masa. Sannan al'amin, sannan kuma ya zama amintacce wanda ba zai iya cin amanar al'umma ba. Malamai suka ce dukkan ma'aikaci ko na gwamnati ko ɗan ƙwadago ko ma wane ne wanda ya haɗa wayannan siffofi guda biyu, to shine wanda zaka ga an samu nasara ga abin da aka saka shi. Abu na farko dai ya zama wato yana da capacity, wato ya zama alƙawiyu kenan, wato ba za a samu incapacitation ba tattare da shi. Sannan na biyu ya zama amintacce, ba za a samu insubordination ba. Duk lokacin da aka samu ma'aikaci ya cika waɗannan siffofi guda biyu, to ko da ma'aikaci ne na gwamnati, za ka ga cewa dukkan abin da ya sa gaba an samu me? An samu nasara. Ina fata an fahimci wannan. Malamai suka ce waɗannan siffofi guda biyu da wannan yarinya ta ambata su ne siffofin da shi mahaifin ya gamsu da su har ya yarda cewa zai aurar wa Annabi Musa da Yarsa. A sanadiyar wannan, idan zaka wato aurar da yarka ga saurayi, to ana so kai ma ka lura da me? Ka lura da wayannan siffofi guda biyu. Duk wanda zaka ɗauki ya ka bashi, ya zama ya hada wayannan siffofin guda biyu. Siffa ta farko ya zama alƙawiyyu, wato yana da ƙarfin jiki da ƙarfin zuciya da zai iya zuwa yayi buge-buge ya samo mata abin da za ta ci, yadda zai iya riƙe ta. Domin aure duk sanda aka yi shi akwai ɗawainiyoyi da musulunci ya ɗora wa duk wanda aka bashi mata. Cikin wayannan ɗawainiyoyi dole ana buƙatar ya ciyar da ita, ko ana buƙatar ya shayar da ita, ana buƙatar ya mata sutura, ana buƙatar ya sama mata muhalli inda za ta zauna.
Kaga wayannan abubuwa abubuwa ne da kuɗi ake yin su. In ba ta da lafiya ya siya mata magani, ya siya mata kayan kwalliya. To ba zai iya yin wannan ba sai in zai iya buge-buge ya nemo abin da zai tallafa wa rayuwarta. Kar ka kuskura ka ɗauki ‘yarka ka ba alan ƙosa ga kwai. Wai alan ƙosa aka ce ga kwai, ya ce dafaffe ne ko ɗanye? Aka ce an yi sa an riga an dafa, ya ce to a taimaka a ɓare mu. Da aka ɓare sai ya buɗe baki, aka ce me kake nufi? Ya ce kun san ɗaukowa kai bakin ma yana da wahala, a taimaka. To idan ka ɗauki ‘yarka ka ba irin wannan saurayi mara sana'a, mara aikin yi, rago mai matacciyar zuciya, ɗan zaman kashe wando, permanent member a dabar shan inuwa, ka ɗauki ‘yarka ka bashi, to za a samu matsala. Za a samu me? Za a samu matsala. Da wuya ya riƙe yarinyar, in ba sa'a ba, ba za a daɗe ba za ka je ya sako ta. Kullum da safe in an tashi ta ce kuɗin cefa ne, sai ya hauta da faɗa, ya ce shi bai da kokobo. Ta ce ban gane ba. Ya ce ke saurara ki ji, ni fa ban auro ki dan ki takura mun ba, ki matsa mun. Ni ba wanda ya sai matsa mun. To sata kike so in yi ko me kike nufi? In ba za ki haƙuri ba, kowa ma ya haƙuri yake yi. To ya za ta yi haƙuri ba breakfast, ba lunch, ba dinner? Akwai matsala ko ba matsala? To ƙarshe idan bakan leda bag ta sa shi gaba, sai ya ga cewa kamar yarinya ma ita ta takura wa rayuwar shi, sai ka ce ba shi ya je ya mata ƙarya har ya auro ta ba. Ƙarshe in ba sa aka yi ba, sai ka ga ya sake ta. Shi yasa za ku ga matasa da dama za su yi aure, auren baya lasting, saboda ba su da sana'a, ba su da aikin yi. Kamin a yi haka sai ya sake yarinyar, kuma ka rasa dalilin da yasa ya sake yarinyar. Irin wayannan auraraki suna nan suna ta failing a cikin al'umma. Ba zan manta ba, akwai wani matashi da ya taba zuwa ya samu wata yarinya yar dattawa, ya tsatsara ta, aka ɗauka aka bashi, ba sana'a ba aikin yi. Sun haifi ya guda ɗaya. Ƙarshe wannan matashi haka ya sako wannan yarinya. Dattijo hankalinsa ya tashi, ya aika aka kira shi, ya ce ba mu taɓa jin rigima tsakaninka da ita ba, sai saki. Laifin me take maka haka? Ya ce ni baba abin da take min ba zan yi haƙuri ba, ya ishe ni haka. Ya ce to ai kaga da ka gaya mana sai mu san matakin da za mu ɗauka. To amma abin da ya faru ya riga ya faru, amma ina so in san menene abin da ya faru, me laifinta. Ƙarya yake, ba laifin komai, ce fa ne ya gagare shi. Sai ya shiru, ya ce to kaga dai baba, na farko ba akwai ƴanmu da muka haifa ba? Dattijo ya ce eh, ƙwarai da gaske. Ya ce to wannan yarinyar take ba kunu mai sanyi. Dattijo mamaki ya kama shi, ya ce kaga mata da hauka, ai tafasashe ya kamata ta bata, ba mai sanyi ba. To banda wannan kuma menene laifi na gaba? Sai ya ce ka san gidan haya muke zaune. Dattijo ya ce eh. Ya ce to sauran matan da ke zaune gidan hayan jahilai ne, kuma tana zama cikinsu suna fira. Waye kai ta fira da jahilai? Shi ba a cikin jahilai da aka yi jarabawa zai iya take first position, dan yarinyar ma tana iya karantar da shi. Ƙarshe dai uban sai ya fahimci cewa bai da aikin yi ne, bai da sana'a, ba zai iya riƙe ta ba, saboda haka babu wata hanyar da za a iya bi wato abin ya working. Wannan ne dalilin da yasa ya sake ta. To kar ka kuskura ka ɗauki yarka ka samu mara sana'a ka bashi. Kamin a ba saurayi yarinya aure, a tsaya a bincika. Ba wai lallai sai yana da kuɗi ba, ko sai yana da gida nashi na kanshi, ko sai yana da motar shiga. Wannan is not necessary, ba shi ke da muhimmanci ba. Amma dai ya zama yana da sana'a da zai iya zuwa ya yi buge-buge, ya ainihin wato samo. Na'am, wato akalla dai ya zama yana da sana'a da zai iya yin buge-buge, wato ya samo wa wannan baiwar Allah abin da zai iya riƙe ta, ko ya zama kafinta, ko ya zama tela, ko akwai wani kasuwanci da yake yi, ko ya zama makanike, ko electrician, ko iron bender, ko vulcanizer. Ya zama dai akwai wata sana'a da yake yi wacce zai iya supporting din yarinyar. Amma matuƙar kuka bincika kuka samu bai da aikin yi, banda kallon ƙwallo, banda sunuka, banda taɗin banza da wofi a dabar shan inuwa, kar ku kuskura ku ɗauki ya ku bashi. Ko ta ce ko shi, in ba shi ba sai rijiya, ku buɗe mata rijiyar ku ce ga fili ga mai doki. Domin ko kuskura kuka auren masa, kun jefa ta cikin rijiyar da tafi hatsari fiye da wannan rijiyar da take magana a kanta. Ina fata an gane wannan. Saboda ita yarinya ƙaramar ƙwaƙwalwa take da ita, ƙaramin tunani take da shi. Ƙarya irin ta gayu tana iya yaudararta. Ya je ya mata ƙarya, ya bushe mata kunne, gagaye da ƙarya tsiya, sai ta ɗauka cewa maganar da gaske ne. Ƙarshe sai an je an jiƙa An ɗauraye a gagara matsewa balle a shanya. Allah ka gafarta mana. Abu na biyu kuma ya zama al'amin, ya zama amintacce ne wanda ba zai iya cin amanarta ba. Duk mutumin da za ku ɗauki ya ku bashi aure, ya ci amanar yarinyar nan, ya tafi waje yana zina, ya rabu da ita a cikin gida, ya je ya ɗauko wani ciwo na bala'i ya zo ya makala mata, kar ku kuskura ku ɗauka ku bashi. Duk mutumin da ba amintacce ba, ba a yarda da gaskiyarsa da addininsa ba, ba a ɗaukan ya a bashi. Nan ma iyaye kuna yin kuskure, sai ku samu wani cikakken fasiki, ku ɗauki yarinya na tsatsiya kamammiya ku bashi aure, alhali shirgegen fasiki ne, mazinaci, manemin mata, ko wani shirgegen ɗan luwaɗi, sai ku ɗauko shi, a ɗauki yarinya ga makarantar islamiyya, ga hijabi, ga karatun alkur'ani mai girma, a ɗauka a bashi, ya je ya kashe rayuwarta. In ba a yi sa'a ba, ya ɗauko wani ciwo ya makala mata, lahira salamu alaikum, ya mutu ya batta a rasa mai aurenta, ta zama sisi condemn. To kar ku kuskura ku yi haka. Idan kuka yi haka, kun ci amanar wannan yarinya. Yana daga bala'in da yake samun al'umma. Yanzu mutum yana da kuɗi a hannun shi, duk yarinyar da ya gane dama sai ya nema. Su kuma iyaye da dama ba ruwansu da quality, ba ruwansu da nagarta, wai ai mai kuɗi ne, in azumi ya zo yakan turo musu buhun shinkafa 10, buhun siga 5, da katan na taliya 7, da wasu 'yan kuɗaɗe a ci gaba da cefane. To su yarinya in mutuwa za ta yi ma ba matsalar su ba ne, duk inda ta ga dama ta je ta shiga. To in sun yi wannan ba su yi wa yarinya adalci ba, sun ci amanar wannan yarinya. Lalle duk mutumin da za a ɗauki aure a danka masa, to a tabbatar da cewa ya zama me? A tabbatar da cewa ya zama al'amin, ya zama mutum ne amintacce wanda an yadda da gaskiyarsa, an yadda da ainihin wato addininsa. To irin wannan mutum shine wanda ake ɗaukan aure a bashi. Allah ka gafarta mana. Shi yasa ta ce inna khaira man ista'jarta alqawiyyul amin. To me Allah madaukin sarki ya ce a gaba, alarama?
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Kala, nan take sai wannan dattijo ya magana, ya ce wa Annabi Musa, inni uridu an unki haka, lalle ni ina nufi in aurar maka da wace yarinya? Ihdabna tayya hataini, da ɗaya daga cikin wayannan ƴaƴa mata nawa guda biyu. Na baka zaɓi, na baka wato choice, ka cikin su ka zaɓi wacce kake so, duk wacce ka zaɓa na amince zan aurar maka da ita. Amma ba a aure sai da sadaki, saboda haka zaka ba da sadaki. Menene sadakin da zaka bayar? Shine ala an ta'ajurani samaniya hijaji. Sadakin auren shine zaka yi mun wato kiwo na tumaki, wato samaniya hijaj. Hijaj jam'i ne na hijja, wato abin da ake cewa hijja shine shekara. Wato zaka yi man kiwo na dabbobi na shekara, wato ainihin wato shekara 8. Amma a nan gurin bai faɗi aikin kwadagon da za a yi, wani irin nau'in aikin kwadago ba ne, sai kawai ya ce ala an ta'ajura ne, a bisa kai mun aikin kwadago samaniya hijaji na tsawon shekara 8. Amma aikin kwadagon shine kiwon dabbobi wanda wa'annan 'yan mata suke yi, to sai ya zama ka karɓa za ka yi kiwo na shekara 8, shine zai zama sadakin wannan yarinya. Ashe wannan ya nuna aure yana da me? Aure yana da daraja, mace tana da daraja a musulunci. Yanzu a yolan nan aka ce ba wanda zai yi aure sai ya yi wa baban yarinya kiwon tumaki na shekara 8. Mutum nawa za su iya yin aure? Yanzu da Allah, kai shekara 8 kana kiwon tumaki, aka baka yarinya, in ka sake zaka auro wata, sai ka ƙara shekara 8 kana kiwo, zaka sake ta? Ko zaka riƙe gamgam? Wannan ya nuna tsananin arhar aure da ake da shi a wasu wurare namu na Afirka, musamman rayuwarmu ta Hausa Fulani.
Yana daga abin da ya taimaka wajen rashin riƙe aure da kyau. Saboda me? Yanzu kana da naira 15,000, kamin Juma'a mai zuwa za a ɗaura ma aure. Da nawa? Naira 15,000. Da kafur mutsa ka samu wata bazawara, ita dai a samu a kaita. Na'am, ba laifi ne aure ya zama yana da sauƙi ba, amma ku maza ku ji tsoron Allah, kar ku bari sauƙin aure ya sa ku rinka tozarta aure kuna wulaƙanta shi. Ka je Saudiya ka ga idan mutum zai aure wahalar da ake sha. Yanzu idan kana so ka aure yarinya Balarabiya yar Madina, kana Balarabe dan Madina, wallahi sai kai kaman zaka dora hannu a kakan ihu. Karanci sadakinta ka ba da riyal 100,000, naira miliyan 4. Karanci abin da za ka kashi. Sannan abin da zai baka mamaki, bayan ka gina gidan da za ta zauna, ka gina ɗakin, kar ka ɗauka za a kawo ta da kujera ko da gado. Haka yadda uwarta ta haihu ta, daga ita sai rigar da ke jikinta da hijabinta za a kawo maka ita. Kai za ka sai gado, ka sai katifa, ka yi set na kujeru, ka yi kayan kicin, ka sayo warmers da coolers, ka sayo cokula da masu yatsu da marasa yatsu, ka sayo ludayin shan fura da duk abin da ka sani kai za ka siyo. Kai za ka yi furnishing, kai komai. Kuma yarinya ba za ta tare ba sai iyayenta mata sun zo sun duba sun ga wurin ya mata ko bai yi ba. Idan suka duba kicin din bai yi ba, su ce wannan kicin din yayi ƙarami, dole a ƙara faɗaɗa shi. Kuma kitchen cabinet din ba shi ake yayi ba, ga irin wanda za a yi. Dole sai kai gwalagwalan nan, dole sai ka saye su. Kuma ran da za a kawo ta, ita kadai za a kawo maka. Za ka riƙe da kyau kuma za ka riƙe da kyau ba? Shi yasa za ka ga yadda maza ke riƙe mata da kyau a Saudiya. Ai kuna zuwa aikin hajji kuna gani. Balarabe da matarsa, in an zo za a shiga ɗakin Ka'aba, ga jariri ta bashi ya riƙe, ga jakarta ta miƙo mai ya rataya, ta cire takalma ta miƙo masa ya makale a hamata. Saboda ya san me? Ya san tsadarta. Idan an je wajen ɗawafi, ba wanda ya sai matso kusa da ita. Yana bayan ta ya tasa kayan shi a gaba yana tattarewa. Kana matsowa zai kaɗe ce hurma hurma hurma. Idan kaga ana bangaje mace wajen dawafi, to kar ka tambaya, 'yan Najeriya ce Bahaushiya, 'yan Najeriya ce ba Fulatana, daga Najeriya take, inda ba a gama sanin kimar matar ba. Ita ce za ka ganta sai bangaje taki, ana tunkuɗe ta. Kaji an ce an tattara mata cikin jirgi guda, su kaɗai suka zo ba maharam. Sai daga ina? Sai daga Najeriya. In ka ji an ce ga wata ta ɓata, kar ka tambayi kowa, 'yan Najeriya ce. Balarabe ya sai dai su ɓata tare da mijin, kafarsa kafarta, yana lura da kayansa. Sannan Balarabin Madina in aiki yake ko salari ya karɓo, sai zo ya ce mata to gashi an karɓo, me za a saya? Sai ta faɗi supermarket ɗin da za a je. Ya ɗauke ta a mota ta kwanta a baya. Mace a Saudiya don gata ko tuka mota ba ta yi. Haka za ta kwanta a baya, ta sha hijabi, ta sha niqab, tana kwance a bayan mota. Ana zuwa bakin abin nan ƙofar supermarket ya parking. Ta ce to kar ka kashe motar saboda za ta yi zafi kafin na fito. Urid al-mukayyaf, al-mukayyaf mashghul. A bar mata mota tana slow saboda AC, kar motar ta yi zafi. Sannan ta fito ta wuce, shi ma ya biyo. Ana shiga ciki, shi zai samu irin ɗan keken nan yana turawa. Ita kuma tana bi, abin da ya mata duk ta jefa ciki. Bon bita, masha Allah, Milo. Duk abin da sai ta cika dam, duk abin da take so. Shi kuma yana turawa. Ya je kanta, ya yi mai, ya biya. Kami ya biya, ita ta wuce mota. Ta je ta shiga ta kwanta cikin mota tana shan AC. In ya biya ya turo ya kawo a ɗiba ya cika boot ya mayar ya rufe, sannan ya wuce gaba ya tuka ta. A kama hanya a isa gida. Ana isa gida ana yin parking, sai ta fito ta cikin gida. Dama ta bar AC na falon ta a kunne, falon ya ɗebi sanyi, shi yana can yana kokuwa da katan katan. Ita kuma tana shigowa falo sai ta samu ta katuwar 3 seater, sai ta fada a kai, ta ɗauko remote control ta kunna talabijin, ta ce ta'aban khalis walla ta'aban khalis. Ka san ma'anar ta'aban khalis?
Wai ta gaji tilis. Don Allah tambaya nan gurin mai ta yi?
Ba zai koyi ba.
Waye kamata ya ce ta bani kalis?
Mijin.
Abin da ya kamata ya ce ta bani kalis. Wai a hakan wai ba shi ya sha wahala ba, wai ita haka an wahalar da ita. Shi ya tana faɗi kan kujera tana wala ta aban khalis, ta aban khalis wala ta. Allah ka gafarta mana. Wannan yana nuna maka daraja da kima ta mata a wurin saboda tsada aure. Ba mu ce Najeriya ma a bar aure ya tsada haka ba. Ba mu ce Najeriya ma aure ya yi me ba? Ya yi tsada haka ba. Amma dai abin da muke magana a kai shine lalle a rinka kimanta mata, ana mutunta su, ana me? Ana darajanta su, ana riƙe su da daraja. Riƙe mace ba da daraja ba, da riƙe aure a wulakance yana daga babban matsala da take damuwa mu a wannan ƙasa. Shi yasa ya ce masa ala an Wanda 'yan matan suke yi har suka roƙi wato a ɗauke shi a matsayin ma'aikaci da zai karɓi wannan aiki ya ci gaba da yi. Ina fata an gane wannan. Malamai suka ce darasi na gaba da ke ciki ya nuna ba a aure sai da me? Sai da sadaki. Idan za a aure dole sai an ba da me? Sai an ba da sadaki. Mun faɗaɗa wannan da yawa a karatunmu na maraice a suratul nisa, wajen wa'atun nisa a sadaqatihinna nihla. Wato ba a aure sai da sadaki. Akwai auren da ake yi da muka tashi muka ga ana yi a gargajiyance, wanda ake cewa auren sadaka. Auren sadaka bai da position a cikin addinin musulunci. Me auren sadaka? Wai an baka sadaka budurwa, kawai kana zaune sai a ce an ɗauro yarinya aure, an kinkimo an kawo maka, kawai ka nuna ɗakin da za a je. Islam bai da wannan ba. Me ya kawo auren sadaka? Abin da ya kawo auren sadaka shine barin maluma da aka yi cikin wahala a ƙasar Hausa. Shi ya kawo magana auren sadaka. Shi malami yana da wayo, matuƙar ko ka bashi cikin wahala to sai ya kirkiro muku wata shegantaka. Aka bar malami da talauci, ba yarinyar da za ta aure shi saboda an san matsala ne. Ba za a ba malami yarinya ba sai an ga wato wata wacce ta dan shiga halin kakanika yi, wata ƴar gurgo gurgo tana dan up and down haka, sai a ce wannan ta malamai ce, ta malamai ce. Allah ya isa. To da maluma suka ga haka sai suka samu wani hadisi, sai suka murɗe kan hadisi. Suka samu wani hadisi sai suka murɗe hadisi. Menene hadisin? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min salasin, sadaqatun jariya. Ha? Sadaqatun jariya aw ilmun yuntafa'u bihi aw waladun salihun yad'u lahu. Annabi ya ce in mutum ya mutu an yi frozen ne account ɗinsa, daga ranar lada ba ta ƙara shiga. Ta hanya uku kaɗai mutum zai iya samun lada. Hanyar farko ita ce sadaqatun jariya, sadaka mai gudana. Me sadaka mai gudana? Ka gina masallaci, ko ka gina makaranta, ko ka tona rijiya, ko ka dasa bishiya, ko kai wani aikin alkhairi wanda ko bayan mutuwarka za a ci gaba da cin moriyarsa. Wannan shi ake cewa me? Sadaqatun jariyatun, sadaka mai gudana. Annatu ne wal man'ut, as-sifa wal mawsuf. Shi yasa duka suka zama da nakira, dukkan su kuma suka zama da dhamma. Sadaqatun jariyatun, annatu yatba'u man'utan Fi raf'ihi wa nasbihi wa jarrihi wa ta'rifihi wa tankirihi wa ta'anithihi wa tazkirihi. Idan an samu na'atu yakan bi man'ut, shi yasa wasulin suka zama iri ɗaya. To malamai a nan ne sai suka yi ciwa-ciwa, sai suka canja wasalin daga sadaqatun jariyatun sai suka ce sadaqatu jariyatin, sai ya zama mudafin da mudafin ilayhi, sai ya zama yanzu ma'anarsa sadaqatu jariyatin, sadaka da budurwa. An gane inda ciwa-ciwa ta shigo? To daga nan ne aka kirkiro maganar sadaka da budurwa. Kawai malami in ya ga wata yadda kwalwar yarinya a anguwa, kawai sai ya buɗe wa'azi ya ta jaddada wannan hadisin yana muzurai, yana to yanzu malamin Allah dai kamar ni. An gane wannan? To daga nan aka kirkiro auren sadaka. Kawai sai ya daura aure amma ba a san matar waye ba. Sai a ce wai a daura da Muhammadu, wai duk ɗa namiji Muhammadu ne. Ƙarya ne, kowa da sunan shi. Sai a daura da Muhammadu sai a kai wa Adamu. Kaga tsakanin Adamu da Muhammadu ai shekarun da yawa. To Islam bai yadda ai aure ba sai da me? Sai da sadaki. Me mafi ƙarancin sadaki? Wannan matsala ce muktalafin fiha. Ina fata an gane wannan. Amma dai dole sai an ba da me? Dole sai an ba da sadaki. An gane darasin da ke ciki? Malamai suka ce darasi na gaba shine ana koya mana yadda ake siga wajen daurin aure. Me dattijon ya ce? Inni uridu an unki haka, ina nufi in aurar maka. Malamai suka ce to siga ana yi ne da kalmar aurarwa, ba da kalmar bayarwa ba. Da kalmar me? Aurarwa ita ce kalmar da aka fi so a yi amfani da ta a wajen siga. Ahlus sunna, ku gyara sigar ku kata daidai ta yan bid'a. Ka san yan bid'a yanzu a aure za ka ga shegantaka. Sai a nemo wani tsoho ya sha bid'a ya koshi, bai taba tuntube da sunna ba a rayuwar shi. Kawai sai ya zo ya zauna, wai shine zai ba da auren ko zai karɓa. Kawai sai a ce an zauna, an zauna, sai a zazzauna. Bayan maluma sun zo, malamin zai je daurin aure sai ya samu rigar da tafi katan aljihu saboda zuba goro. Sannan a ba da lissafai, a ce lissafi ina kuɗin malamai, ina kuɗin mazan baya, ina kuɗin daurin baki. To duk sai an ka karɓi wannan an riga an gama, sai a ce to shikenan yanzu a fara, a fara. Su ma shaidu wajen daurin aure duk an rarraba musu goro. Alhali Qur'ani ya ce wa aqimu shahadata lillah. In za a ba da shaida, a ba da shaida dan wa? A ba da shaida dan Allah madaukakin sarki. Shine wa aqimu shahadata lillah. To kai ka je ba da shaida ka rungumo goro ka dawo da shi, kai ma ka je ka karbo. Duk dai sai an kakkamala wannan. Bayan an kakkamala sai a ce to bismillah bismillah za a fara. Sai wannan dattijo ya matso ya ce to muna neman iri. Sai ka ce wanda zai dasa albasa. Sai a ce irin me? Sai ce irin mutum. Sai a ce to mun ba ku, to mun karɓa, to jama'a ku shaida. Yi wannan ai shaida zurzai. Wace ce matar? Waye mijin? Waye waliyin? Waye karɓi auren? Menene sadakin? Gaba ɗaya babu wani abin da aka sani a cikin harkar. Na taɓa gaya muku wani ɗaurin aure da muka je wani gari a jihar Katsina da su Malam Yakubu Musa. Kai ranar na ji siga. Wai za a yi siga ne, sai aka ce to jama'a saurara, za a yi siga. Idi ya je gidan Hali, ya nemi ɗaya an bashi, shi kuma ya ba Malam Mutari. To jama'a ku shaida. To ban gane ba wane ne angon? Idi ne angon ko Hali ko Malam Mutari? Yanzu wannan ka zo ba da shaida, shaida me ka bayar? Tsakaninka da Allah me ka sa yi? Na ce wallahi duk wanda ya shaida, shaida zurci. A ba haka ake yi ba. Idan an zo za a ɗaura aure, siga da ita ake ɗaura aure. Siga da ita ake ɗaura aure. Kai mai tambaya, ka zo kai tambaya. In ka iya kuɗubatul haja, ya halatta kai. In baka iya ba, yi isti'aza, yi bismillah, yi salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan ka yi hamdala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim. Domin mun karanta a baya, qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadil ladina istafa. Fara bismillah ga dukkan aikin alkhairi abu ne mai kyau. Sannan da wannan muqaddima da Qur'ani ya ba da labarinta, in ka iya sai kai. Bayan ka yi wannan, in kai ne angon ka zo karɓan aure da kanka, to ba matsala.
Sai ka ce ni Alaramma Usman Birnin Kebbi ina neman auren, sai a faɗi sunanta, a wajen waliyinta wane, sai a faɗi sunan, a bisa sadaki kaza, sai a ambaci sadakin, a ce kan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan kuma wakili ne, ba zai ce ina nema ba, sai ya ce ni wane ina nemar wa wane auren wance a wajen waliyinta wane a bisa sadaki, sai a ambaci sadakin akan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kuma wali ba zai ce mun baka, to sai karɓi kayan sai gida. Matar shi ce? A sai ce ni wane waliyin wance na aurar wa wane, sai ya faɗi asalin sunan angon da a bar walittaka ta wance, ya faɗi sunanta a bisa sadaki kaza, sai ya ambaci sadakin, sai ya ce akan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai shi kuma wannan ya ƙara yin magana, ya ce ni wane na karɓawa ne, ba zai ce na karɓa ba, dan ba matar shi bace, tunda wakili ne ko? Na karɓa wa wane auren wance a bisa sadaki kaza akan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ce jama'a kun shaida, jama'a su ce sun shaida, shikenan an gama. An gane wannan? To idan aka ce na baka, yayi ko bai yi ba? Wasu daga cikin maluma suka ce yayi, amma malaman Malikiya suka ce idan kai amfani da kalmar na bayar, to sai ka hada da sadaki. Sai ka hada da me? Da sadaki. Shi yasa suka ce, malamin Muktasar ya ce wa fi wahabtu bi sadaqi. Haka nan ana kulla aure ka ce wahabtu, na bayar, amma bi sadakin, tare da ambatar sadaki. Me dalilin su? Dalilin su shine hadisin mauhuba. Hadisin wato matar da ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ta ba da kanta. Ƙarshe sai manzon Allah yake cewa qad ankahtuka ha alama ma aka min alquran. A wata ruwaya qad zawwajtuka ha alama ma aka min alquran. A wata ruwaya qad mallaktuka ha alama ma aka min alquran. To tunda an samu ruwaya da ta yi amfani da mallakarwa, sai malamai suka ce ana iya amfani da kalmar bayarwa ko mallakarwa, amma haɗe da sadaki, domin Annabi sai ya haɗa da sadakin. Sadakin shine ya koya wa mata Alƙur'ani mai girma ko? Ina jin duka kun san kisar. Saboda haka sai ce qad mallaktuka ha alama ma aka min alquran. Sai suka ce to in ka ce bayarwa ko mallakarwa, to ana buƙata ka haɗa da sadaki yayin da zaka ba da. An gane wannan? Darasi na gaba da sura take karantarwa, wannan aya take karantarwa, tana karantar da mu cewa ashe ya halatta uba ya gabatar da ‘yarsa ga mutumin da yake kallon mutumin kirki, cewa ga ‘yata wance, idan ka amince zan baka ita ka aure ta. Ba abin kunya ba ne. Ba menene ba? Aure yana iya tasowa ne ta hanyoyi guda huɗu. Ta hanyoyi guda nawa? Guda huɗu. Hanya ta farko, ango ya ga amarya ya ce yana so, ya je ya tambaya. A nan gurin angon ne initiating ɗin auren. Ina fata an gane wannan. Shi angon shi ya me? Shi ne ya browsing. An gane wannan? Sai a bi due process a yi aure. Hanya ta biyu, ita yarinya ita ce ta ga angon ta gaya mata, ta ce masa tana son ya aure ta. A nan gurin waye browsing? Ita yarinyar ita ce ta yi browsing ɗin mijin. Ya halatta. Hanya ta uku, uban amarya ya ga wani mutumin kirki da yake mar kyakkyawan zaton alaka mai kyau da Allah, ya ce ga ‘yata, in ka amince na baka ka aure ta. An samu hanya nawa? Hanya uku. In sun amince suna son juna, shikenan sai a auren. Hanya ta huɗu shine uban ango ya zaɓa wa amarya mijin, wato ya zaɓa wa ɗansa matar da ya kamata ya aura. Nan uban shi ya samo yarinyar ya gabatar, shi kuma ɗan ya ji ya gamsu ya amince sai ya auri yarinyar. Ina fata an gane wannan. Mun samu hanya nawa? Hudu. Malamai suka ce hanya ta biyar da ita ma ana kulla aure da ita, ya zama wani third party, ba uban ango ba, ba uban amarya ba, ba ango ba, ba amarya ba, ya zama shi ya initiating din magana auren har aka gamsu aka amince da auren. Sai dai shi third party idan zai initiating, To dole yayi ko ta hanyar ango, ko ta hanyar amarya, ko ta hanyar uban ango, ko ta hanyar uban amarya. Normally ta wannan hanyoyin ne zai bi. Shi yasa wasu ke ganin wannan ya zama na biyar, wasu kuma ke ganin wannan yana cikin sauran waɗannan guda huɗu da aka ambata. Yaushe ne ango zai ga amarya ya ce yana so? Kamar auren Sayyidina Ali radiyallahu anhu da Fatima yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sayyidina Ali radiyallahu anhu shi ya ga Fatima ya ce yana so, ya kuma turo aka tambaya masa ko ya tambaya, Annabi ya amince ya bashi, aka daura auren. Anan wane ne ya fara gani ya ce yana so? Shi ango ne ya fara initiating. Abu na biyu, ya halatta amarya ya zama ita ce ta fara initiating. Ya za a samu wannan? Kamar hadisin Mauhuba, wacce ta zo ta samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta ce masa in ya amince tana so ya yi mai ya aure ta. Yaushe ne za a samu uban amarya shi zai initiating? Kamar auren Abdullahi ibn Wada'a da ‘yar Sa'idu ibn Musayyib. A nan gurin shi Sa'idu ibn Musayyib shi ya ce wa Abdullahi ibn Wada'a, akwai ‘yata na baka, in ka amince ka aure ta. Ya ce ya amince, ya aure ta. Mun sha karanta tarihin yadda aka yi auren a wurare daban-daban. Menene mahallin shahid a nan gurin? Shine uban amarya shine ya ce ga ‘yarsa. Kamar yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu a hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, bayan wato Hafsa ɗan Sayyidina Umar radiyallahu anhu bayan ta zama bazawara, shi Sayyidina Umar ya je ya samu Sayyidina Usman, ya ce ga ‘yata Hafsa ta gama takaba, idan kana so ka aure ta. Sayyidina Usman radiyallahu anhu ya ce gaskiya ban shirya aure dan tsakanin nan ba. Sai ya ce to ba matsala. Sayyidina Umar ya ce ban dai ji daɗin abin sosai a raina ba. Sai ya wuce ya je samu Sayyidina Abubakar radiyallahu an, ya ce ga ‘yata Hafsa ta gama takaba, in ka amince ina so ka aure ta. Sai na Abubakar sai ya shiru ya ƙi magana, bai ce zai aura ba, bai ce ba zai aura ba. Sai na Umar ya ce to abin da Abubakar ya ma ya fi masa zafi a ransa. Sai ya ji ƙara Sayyidina Usman ya bashi me? Ya bashi amsa. Ƙarshe sai ya haƙure dogara ga Allah. Kawai yana zaune sai ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aiko cewa yana son auren Hafsa. Yana son auren Hafsa. Ƙarshe aka ɗaura auren. Bayan ɗaura auren sai Sayyidina Abubakar ya zo ya samu Sayyidina Umar. Ya ce sanda ka gabatar mun da Hafsa in aure ta, kaji na yi gumna ki ne magana. Ya ce ƙwarai. Ya ce na san baka ji daɗi ba. Ya ce wallahi tun lokacin a ƙure nake. Ya ce to abin da ya sa ka ji ban yi magana ba, na ji da kunne na Annabi ya ambace ta cewa yana son zai aure ta. Ya ce to ni kadai Annabi ya gaya wa, ba zan iya tona maka asirin Annabi ba in gaya maka. Tunda menene asiri ne? Sirri ne. Ya ce sannan ba zan nemi mata tare da Annabi ba, balle in ce ina so. Shi yasa ne gum. To yanzu gum ɗina ga fasarar ta zo. Daga ranar Sayyidina Umar sai ya ji wani farin ciki ya mamaye zuciyar shi. To kun ga a nan Sayyidina Umar yana nema wa SMA miji. Ƴan mata ku gane, ba wai koma baya ba ne, wai ya zama na abin nan ba ci baya ba ne wai a ce babanki ya nema miki miji. Kaji wata ce ni Allah ya sauwaka, to kwanta ne balle babana ya je tallata, ai ni babana ya kuskura ya ce ai ga wata, ga wani wani zan aura, to billahi lazi ba zan taba aure shi ba. Yo ai sai ya rena ni, ya rage min class. Wani class kike da shi? Wani aji kike da shi? Wai za a rage mata aji? Wani aji? Ke ki sassauto, idan tsoho ya lalubo ya samo maki wani mai dan dama dama, wal fauru da gaggautawa. In ba haka ba sai Allah ya jarrabe ki. Ina fata an gane wannan. To akwai lokacin da kuma zai zama third party ne zai initiating. Kamar me? Kamar auren Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Aisha radiyallahu anha. Bayan Khadija ta rasu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya wani gurgudun lokaci bai da iyali. Sai ga wata mata dattijuwa mai albarka ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, ba za ka yi aure ba? Annabi ya ce kin saba mun matar da ya kamata in aura ne? Ta ce ƙwarai. Budurwa ko bazawara? Ta ce akwai budurwar akwai bazawara, sai wace kaza ba. Wace ce bazawarar? Ta ce masa bazawara ita ce Sauda bintu Zam'a, mace ce mai hankali na tsatsiya kuma ta yi imani da kai. Wace ce budurwar?
Ta ce ‘yar babban abokinka Sayyidina Abubakar Aisha radiyallahu anha. Sai ce to na wakilta ki, ki je gidan Sayyidina Abubakar ki tambaya mun auren. Annabi yayi me? Ya wakilta ta. Nan take wannan dattijuwa ta kama hanya sai gidan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Tana zuwa ta samu mahaifiyar Aisha, ta ce ke albishirinki, ta ce goro, ta ce Allah ya kawo alkhairin duniya da lahira ya sauka gidanki. Me ya faru? Ta ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kansa ya ce yana son ƴarku Aisha ya aure ta. Wannan baiwar Allah ta ce lalle Allah ya kawo mana abun farin ciki. Sai dai ni mace ce, mace ba ta ba da aure. Jira babanta ya zo a gaya masa. Mace tana aurarwa? Annabi ya ce la tuzawwijul mar'atu mar'ata wa la tuzawwijul mar'atu nafsaha. Mace ba ta aurar da mace ƴar uwarta, kai mace ma ba ta iya aurar da kanta. Shikenan ta zauna tana jira. Can sai gawa sai na Abubakar ya zo. Yana zuwa wannan dattijuwa ta ce kai kai farin ciki. Annabi da kansa ya aiko yana so zai auri ƴarku Aisha radiyallahu anha. Sayyidina Abubakar bai taba jin farin ciki a zuciyarsa kamar ranar ba. Bayan yayi murna yayi murna bai ce komai ba. Yace jira ni ina zuwa. A jira shi yana me? Sai ya fita. Kun san ina zai je? Akwai wani wanda ya magana yana son Aisha, Sayyidina Abubakar ya ce zai bashi. Kuma yaron kafiri ne, ubansa ma kafiri ne. Amma tun da yayi alƙawari a matsayinsa na dattijo, ko annabi ne yake son yarinya ba zai warware alƙawarin ba sai an je wacce magana ya je da take. Kai ka je da ake aure a magabata. Annabi fa yake so, amma tun da yayi wani alƙawari sai ya je tukuna an warware wacce magana. Yau mu yanzu baka da kokon dala kana neman yarinya, kawai aka samu wani honorable ya shaƙe kan kuɗi ya dirko. Yaushe za a zuwa sake binciken labarinka? Ai sai dai a kira ka ce baba wuro, ka ce na ma ce ka yi haƙuri, ka san so tsuntsu ne tashi yake yi. An gama da kai. Sai da Abakar bai burki ba sai gidan su yaron. Yana isa ko ya sa ga baban yaron ga mahaifiyarsa. Bayan an gaisa ya ce to wani abu ne ya zo da ni. Me ke tafe da kai? Ya ce maganar da muka yi na aure tsakanin yaron ku da yata Aisha, ya zancen yake? Sai uban ya dariya ya ce ga uwar yaron ta ma bayani. Ya ce magana aure kuma ka kai ta wajen uwar yaron? Ya ce a ita za ta baka ansa. To shikenan ke ba da ansa. Ta ce to gaskiya wannan magana mun sake tattaunawa a kanta. Kai dai ka zama musulmi, ƴarkan nan ma musulma ce. Ba za mu yadda a ƙulla aure da ɗanmu su je su canja masa addini su shigar da shi wata hanya ba. Maganar nan a taka mata burki, mu mun fita ba ma ciki. Sai na bakar ce abin da kuka ce kenan suka ce, ya ce Allahu akbar. Kawai sai ya fito yana tafiya yana sauri, yana sauri kamar zai tashi sama. Yana isowa ya ce ke baiwar Allah, Allah ya sa wa aure albarka, maza ki je ki gaya wa annabi mun bashi magana aure an kammala ya zo a kulle ta gaba ɗaya gaba. Da haka aka ɗaura aure tsakanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wa? Da Aisha radiyallahu anha. To a nan wurin wane ne ya browsing? Ita wannan dattijuwa a start party. Ita ce ta jojjona ta zama hamzatul wasali, ta zama wakiliyar alkhairi. Shine ala an ta'jurani samaniya hijaj. Yace fa in atmamta asharan fa min indik. In ka cika kai kiwon shekara 10 to wannan daga wurinka ne. Yace wa ma uridu an ashuka alaika. Ka san dai garin nan za a aure kiwon shekara 10 ake yi, amma kai ban so in matsa maka shi yasa nace shekara 8. Yace satajiduni insha Allahu minas salihin. In Allah ya yarda za ka same ni cikin mutane nagartattu. Allahumma ja'alna minas salihin. Kwamitin marayu za su ci gaba da rabawa marayu kayan masarufi a makarantar Islamiyya wato ta Nurul Islam da ke Demsawo. Gobe in Allah ya kai mu za a fara ƙarfe 9 na safe, gobe 29 ga watan 7 2013. Allah madaukin sarki ya tsawaita rayuwar mu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.